Sau da dama mutane masu neman scholarship sukan sa a ransu cewa daga zaran sun samu scholarship magana ya ƙare, shikenan, su kan kakarsu ta yanke saƙa, duk wani matsalolin rayuwarsu ya ƙare, su riga da sun haye, su kam shikenan sun riga da sun hau tudun mun tsira, ba wani matsala, rayuwarsu shikenan ta ɗau seti daga zaran sun samu scholarship ko ma a ina ne. To a gaskiyar magana ba haka ba ne. Shi scholarship hanya ne tukunna, amma akwai asalin inda ake so a je. Yana zamowa kaman gada ne da ake takawa domin isa ga wani abu. A tuna da cewa abu mafi muhimmanci shine magance matsaloli da magance damuwoyi na jama'a, na kamfanonuwa, na ma'aikatu da al'ummomi. Shine abin da mutane suke sawa a gaba, suna neman su jagoranci wannan magance wannan matsalolin ne, shi yasa suke neman ƙarin ilimi ta hanyar scholarship domin su zama jagorori a wannan fagen. Magance waɗannan matsalolin ta hanyar yin ayyuka masu tasiri su ne asalin abin da mutum ya kamata ya sa a gaba a yayin da yake yin karatun, ya mayar da hankali wajen yin abubuwa wanda za su ƙara masa kima, su ƙara masa daraja, su ƙara mishi daman da yake da ita da zai iya yin tasiri bayan ya gama makaranta, ta hanyar mayar da hankali wajen yin karatun shi kansa, ta hanyar shiga extracurricular activities, ta hanyar zuwa kaman conferences, seminars da kuma yawatawa a ƙasan domin ganin abubuwa da ƙasan take da shi wanda za su iya amfanan mutum yayin da ya gama karatunsa zai koma gida, da sauran abubuwa suna taimakon duk wani wanda ya samu scholarship, musamman daga ƙasashen Afirka, domin ya cika burinsa kuma ya zama ya tasiri bayan ya kammala karatunsa, walau undergraduate ne, masters ko PhD.